Ƙasa da mako guda bayan da rundunar tsaron Najeriya ta bayyana samun nasarar kashe 'yan ta'adda da suke kai hare-hare su 317 ne, ƙungiyoyin farar hulan da ke rajin kara haƙoƙin jama'a da tabbatar da an yi masa adalci suka tattara bayanai akan halin da rashin tsaro ya jefa al'umman Najeriya. A bisa alƙaluman da suka samar, ya nuna cewa 'yan Najeriya 19,980 ne aka kashe a shekaru 3, yayin da aka yi garkuwa da wasu 12,362. Malam Yunusa Zakariya'u shine shugaban cibiyar CITAD, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin fararen hula 52 da suka sanya hannu a kan takardar da suka fitar tare da ayyana halin da ake ciki.
Harkan tsaro a cikin ƙasar nan kullum daɗa taɓarɓarewa take yi. Mun kai ga cewa yau ran ɗan adam ya fi ran kaza arha a yadda ake kashe mutane. Kaji 'yan ta'adda sun shiga cikin mutane, sun kaɗa kan mutane guda 100, 200, kamar yadda za ka kori kaji ko awaki. A ɗauki awanni, amma jami'an tsaro ba sa kusa da su kawo musu ɗauki. To mu a kintacenmu muna ganin wannan yana nufin abu biyu ne: ko dai ita gwamnati ta gaza, ko kuma bata damu da abubuwan da ake yi ba.
A irin wannan hali dai mata da yara ƙanana ne suka fi shiga mawuyacin hali. Malama Nazifa Idris Salanke 'yar gwagwarmayar kare haƙƙoƙin yara da mata ne a Najeriya.
Ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin ƙalubale ba, saboda abin ya fi shafan mu mata da ƙananan yara. Mazaje da dama zaka ga wani lokacin suna iya samu su silɓe, wasu har su mutu ma babu wanda isan me suke ciki.
Ƙungiyoyin farar hulan sun bayyana cewa sun tattaro bayanan alƙaluman ne ta cibiyar da ke bibiya da fitar da irin adadin miyagun ayyukan da aka aikata, wato atrocities.org, amma sun aika wa gwamnati wannan rahoton ko kowane mataki suka ɗauka. Har ila yau ga Yunusa Zakariya'u, shugaban cibiyar CITAD.
Ba wai a gwamnati kurum muka aikawa ba, mun bar shi ne ga duk 'yan ƙasa masu kishin ƙasar nan wanda suke da faɗa a ji kuma wanda suke da wani abu da za su iya kamar yadda ya shafi harkan tsaro. Lalle ya kamata ya faɗa wa gwamnati cewa ga abubuwan da suke faruwa kuma ga matakai da ya kamata a ce ta ɗauka.
Gwamnatin da ta bayyana cewa tana iyakar ƙoƙarinta. Mejo Yahaya Shinku mai ritaya ƙwararre ne a fannin tsaro, ya bayyana buƙatar fahimtar irin yaƙin da ake yi da masu kai hare-hare a cikin ƙasar.
Kamata ya yi mu sani al'amari ne wanda ke na yaƙin sunkuru mai wuyan gaske. Duba da cewa su 'yan ta'addan sun san mazaunin wayannan jami'an sojoji namu, kuma uniform jami'an sojojin nan suke sa, ta yadda ana iya tsinkayen su a duk inda suke. Amma shi ko ɗan ta'adda yana cikin farin kaya ne, wani ma ya biyo ya wuce ta shingen da ake yin wasu abubuwa ko ya shigo al'umma ya samu bayanansa ya koma ba a gane shi ba.
Ƙwararru a fannin tsaro na bayyana buƙatar gwamnatin ta ƙara azama akan matsalar rashin tsaro a Najeriya, musamman amfani da kayan aiki na zamani. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.